Hello Finance, good morning, barka mu da safiya. Kamar yadda kuka ga wannan hoto, wani bawan Allah ne ya riga da ya KYC, ya zo zai migrating, kuma sai ya manta passphrase ɗinsa, sai je zai yi resetting wani sabo, kawai sai ga rubuta mishi, "It looks like you recently created a new wallet." Kamar da ka yi creating wani kuma alhali yanzu ka zo kana resetting, so gaskiya ka yi ka sake gwada daga baya. Kuma ya yi ta trying sosai. Kuma wannan is not the first person da ya zo ya min wannan magana, akwai waɗanda sun min magana kamar haka. So abin da yake faruwa shine, idan haka ya faru da mutum, bai rasa account ɗin shi ba, akwai hanyar da zan ba da, mutum sai ya yi, insha Allah ta'ala zai samu ya dawo da account. Sanin kowa ne, wallet is a non-custodial wallet, wallet ne da bai da haɗi da komai. Yau da zan samu passphrase ɗinka, matuƙar baka yi linking ɗinsa account ɗinka ba, kuma na je na linking, ya zama nawa. So abin da ake shine, idan kana amfani da lambobi biyu, ka yi creating wani sabon account na Pi ɗin, sannan sai ka yi linking wannan sabon account ɗin da Pi Browser. So idan ka yi linking, ka zo ka yi generating, zai yi generating. So yana generating, abin da za ka yi a wannan lokaci, yana generating, wannan account sabo da ka buɗe will not work. So sai ka ajiye shi a gefe, sai ka ɗauki wallet da ka yi creating da shi, sai ka je ka yi linking a asalin account ɗinka, ya zama naka. Sannan sai ka yi migrating, sannan sai ka je ka rubuta shi, ka yi saving ɗin shi a wani waje safe. So wannan zai taimaka sosai, wannan bidiyon. Musamman akwai, na sani ba za a rasa ba wanda haka ya faru da su, sun zo su yi generating sabo, bai yiwu ba. So wannan, this is the best way da mutum zai yi ya dawo da account ɗin shi, kuma insha Allah ta'ala ya ci gaba da amfani da shi. Kuma ko da ma ka yi migrating, baka rasa account ɗinka na mining ba, ka rasa wallet ɗinka ne. Misali, ka yi hijira, sai kuma ka manta passphrase ɗinka. Hijiranka da kai, ka yi hijiran coins ɗinka guda 400 misali, kuma kana da guda 2000. So kaga a wallet ɗinka na can na mining kana da guda 1600, wanda aka tura maka, an tura maka guda 400, kuma sai ka manta wallet ɗin, ma'ana passphrase ɗin. To abin da ake nufi a nan shine ka manta wallet ɗinka ne, amma account ɗinka baka manta ba. Saboda haka sai ka jira, ma'ana second migration na hijira, shi ba automatic za a tura ba. Sai ka yi ƙoƙari ka yi creating wani wallet, sai ka zo ka yi canja shi a checklist number 3. In ka canja shi a checklist number 3, shikenan, wancan ne ka sani ya tafi har abada, guda 400, amma sauran guda 1600 shi yana nan. Sai ka jira lokacin da za a yi second migration, insha Allah ta'ala za su ba da dama ne a yi, ba automatic ba. So saboda haka sai ka tura shi zuwa sabon wallet ɗinka. Da fatan wannan bidiyon zai taimaka wajen mutane su fahimci, in ka fada cikin wannan na can farko, ga maganinta insha Allah, sannan in ka fada na biyu, ga maganinta. Allah ya dace da mu. Assalamu alaikum warahmatullahi.